Wani mummunan harin 'yan Boko Haram ya yi sanadiyar kisan mutane 66 a yankunan Bama da yankin Monguno wanda suke ƙarƙashin jihar Borno. 'Yan Boko Haram dai sun kashe mutane guda 66 a wasu tagwayen hare-hare da suka kai a yankunan Bama da Monguno na jihar Borno a daren Juma'a a ƙauyen Darul Jamal da ke garin Bama, inda aka kashe maza guda 61, sannan kuma aka kashe mata uku daga ciki. Kafofin yada labarai na cikin gida sun rawaito cewa an kai wannan mummunan farmaki a farko ne a farkon daren Juma'a a ƙauyen Darul Jamal da ke garin Bama, inda aka kashe maza guda 61 da kuma mata guda uku, waɗanda kwanan da kwanan nan aka sake tsugunar da wasu daga sansanin 'yan gudun hijira da kuma sakataren kimiyyar gwamnati da ke Bama da kuma sakatariyar gwamnati da ke Bama. Waɗanda aka kashe sun haɗa da direbobi guda bakwai, shida kuma leburori ne daga Maiduguri. Rahotanni sun ce da 'yan ta'addan dai sun kona gidaje guda 20 da motoci safa bas guda 10, yayin da mazauna yankin suka cika wandonsu da iska domin tsira da rayuwarsu. Da take magana da manema labarai a Maiduguri ranar Asabar, 'yar majalisar wakilai a yankin Zainab Gimba ta yi Allah wadai da harin tare da yin kiran gwamnatin tarayya da ta inganta tsaro a yankin. Sojoji sun ce kashe maharan sama da guda 30. Halin da ake ciki kuma rundunar sojoji sun kashe maharan sama da guda 30. Halin da ake ciki kuma rundunar sojin ta ce jiragen yaƙin sojin saman Najeriya da na ƙasa sun yi lugudan wuta ne a wani samami na haɗin gwiwa a yankin na Darul Jamal, inda suka kashe mahara fiye da guda 30, a cewar Amen, kakakin rundunar Nigerian Post na wannan ɓangare. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah shiga tsakanin nagari da mugu. Mutane 66 aka kai farmaki aka kashe, kuma gwamnati tana ji sai dai ta ce Allah wadai. Mu ma sai dai mu ce Allah wadai da gwamnati da ta yi shiru da bakinta, domin mun san za ta iya yin abin da ya kamata, amma kuma ta ƙi. A nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro hakkin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labarai akan kari. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.